Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 28 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 19 ga watan Shawwal, shine watan sallah. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 20 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka ji, a ranar shekaran jiya da dare ne jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da duwan da zandarmomi da kuma gard suka gudanar da wani sintiri a nan babban birnin Yamai domin kakkaɓo dukkanin ɓata gari waɗanda ke miyagun tabi'u na shaye-shayen ƙwayoyi ko kuma fataucinta a cikin garin nan. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto kamar haka. A nan muna a makarantar horar da jami'an tsaro na 'yan sanda na polis a makarantar da ake kira École Nationale de la Police a Turance. Muna daidai ƙarfe 9 na dare. Kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da guard da gendarma da duwan su ne ke ƙoƙarin kimtsawa domin gudanar da wani aiki na sintiri a cikin babban birnin Yamai. Ana tattauna yadda za a gudanar da aikin ne a ƙarƙashin jagorancin babban kwamisar principal na 'yan sanda Hamidu Amadu Insa, wanda yake shine ke da mukamin sashen kula da ba da horo da kuma sadarwa a ofishin 'yan sanda waɗanda ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma fataucinsu da shaye-shayensu. Shi dai wannan tsari na wannan sintiri an yi masa lakabin suna na guguwa, cewa da tourbillon a Turance. Kamar yadda kuka sani, a shekarun da suka gabata, hasali ma a shekara ta 2023, ita dai wannan hukuma da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi, fataucinsu da shaye-shayensu, hukuma ta OCRTIS, ta gudanar da ire-iren wannan sintiri a nan babban birnin Yamai, inda aka samu cafke mutane kimanin 261 waɗanda suka haɗa da mata da maza, kai har ma da yara ƙanana. A cikin ire-iren wannan sintiri da suke yi ne ake samu a daho har da waɗansu ɓarayi da kuma sauran ɓata gari. A yanzu dai muna daidai ƙarfe 9 da minti 32, yanzu nan kuma za a soma wannan sintiri na guguwa ba tare da ɓata lokaci ba. Ga jami'an tsaro nan su 214 a cikin motoci 33 waɗanda za a bazawa a cikin babban birnin Yamai a sassa daban-daban guda biyar. Sashe na farko wanda muke a cikinsa ya shafi unguwar Bukoki, Lazare, Kwaritagi, Rond-Point Francophonie, Yamai 2000, Kalle Plateau da Talwa. A cikin waɗannan unguwanni ne za a yi larwaye, a yi sintiri, a yi kuma binciken dukkanin ɓata garin da ke gudanar da ire-iren waɗannan miyagun tabi'u a cikin dare a nan babban birnin Yamai. Yanzu dai muna ƙarfe 3 na safe kuma an samu kammala wannan sintiri na jami'an tsaro gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an samu nasarar cafke mutane kimanin 148, daga cikinsu akwai maza 134, mata 14 da kuma yara ƙanana 14. An kama motoci uku, babura 12 da ƙwayoyi da dama da kuma waɗansu kayayyakin maye iri-iri. Haka zalika an kama makamai guda uku da kuma tsabar kuɗi kimanin jika 648 da dala 100. Ire-iren wannan aiki na wa kai, aiki na tsaron ƙasa, aiki na tabbatar da zaman lafiyar al'umma. Ita dai wannan hukuma ta OCRTIS tana gudanar da shi ne lokaci zuwa lokaci domin magance dukkanin ɓata gari waɗanda suke bin dare, suna lalata tarbiyyar 'ya'yanmu kuma suna kawo ta da zamna tsaye da dai ire-iren miyagun tabi'u waɗanda doka ta hana da ba a buƙatar su sam a cikin sha'anin ginin ƙasa. Dangance da haka ne ita dai wannan hukuma ta OCRTIS take ƙara lunka ƙoƙari domin shiga sahun hukumomi daban-daban na ƙasa waɗanda ke taya Majalisar Ceton Ƙasa gudanar da aikinta na tabbatar ma ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali ta hanyar magance ire-iren waɗannan miyagun tabi'u waɗanda ke hana ruwa gudu sosai a cikin sha'anin ci gaban ƙasa. Shaye-shayen ƙwayoyi abu ne da ya muni sosai, kuma hukumomin ƙasar Nijar gabaki ɗaya tsaye suke domin ganin cewa sun hana wannan mummunan tabi'a ta wanzu a cikin ƙasar nan.
To kamar haka ne ma a jihar Maradi, a ƙarƙashin oda ta musamman ta gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman, jami'an tsaro na jihar Maradi su ma sun gudanar da irin wannan sintirin, inda suka samu cafke ɓata gari da dama waɗanda ke amfani da a daidaita suna wato kashe mutane ko kuma suna musu ƙwace. Ga dai ƙarin bayanin da Abbas Abdullahi, kwamisar na wato ofishin 'yan sanda na PG na jihar Maradi, ya yi ma abokan aikinmu Nasiru na Kakale da kuma Sanda na Tahi.
Jiya ƙarƙashin umarnin gwamnan jiha na Maradi, jami'an tsaro sun haɗu, jandarmomi da polisai, an samu an shiga gungu da sako domin mu zo mu taimaka saboda a ba al'umma ta samu ta kwanta lahiya. A cikin tahir namu ta jiya mun kama wajen mutum 118, cikinsu akwai 'yan mata guda guda uku. Ofishinmu mai kula da binciken al'umma za mu diba magani cikinsu in akwai wanda muke nema, sannan kuma in akwai wanda kuma mun saba kamo su, za mu ɗauka matakai kwarara dangance da abin da ya shahe su. Ana samun sauƙi saboda fisibilillahi yadda muke samun ƙararraki ko kuma na cewa a yi sata nan da nan wurin, abin ya ɗan ja baya ƙwarai. Duk da haka nan dai kuma akwai sauran aiki gaba gare mu, ba a ja baya, za mu ci gaba da zuwa cikin wannan wurare saboda mu ba da tsoro kuma mu harzaka su, ka a ba su dama ya abin da suka saba na aika aika. Yan adaidaita wata sabon salo da bai sami wanda kwanan nan dai ina jin mun samu ka uku bisa ga waɗannan tabi'o'i da ake na sata. Shine kamar yanzu sai ka ga mutum biyu ko mutum uku sai su hau a daidaita, sai su ce mai jan moto ka amsa ga ruwa ka sha ko ga jus. To cikin wannan jus akwai sinadari mai taimakawa wajen hita hayyacin mutum, sai mutum ya irin da yake, sai ka ga an yadda shi sai can cikin wani rami ma kwana bisa ɗauko shi, wani a samo shi matacce kuma wani a samo shi da ran shi wahalce. Muna kira daga al'umma da kuma musamman 'yan adaidaitu da 'yan kabu-kabu su ƙara yin taka tsantsan, su ƙara yin hankali, saboda wani lokaci kai ganka in ka ce ma ka zo ka kai nuri ka zaga wani kuɗi, wasu kuɗi da ake sama wurin tahiyan nan saboda jan hankalinka ne, kuma kai kaɗai ka je mutum uku sun ce ma ka kai su wani wuri wanda ka san nesa da gari ne, nesa kuma da wajen da ka saba zuwa ne, ba daidai ba ne. To da haka muke ma al'umma vraiment su ƙara mai da hankali kuma su ƙara lura da abin da ke faruwa bisa ga in ka ɗauki fasaje cikin adaidaitanka ko kuma bisa motanka, kai la'akari da shi.
Daga Maradi sai mu gangara zuwa jihar Damagaram, inda a ranar yau ɗin nan Lahadi ƙungiyar iyayen yara 'yan makaranta ta gudanar da wani taro na rarraba waɗansu takardun yabo zuwa ga ilahirin waɗanda suka taka rawar gani sosai a wajen bunƙasa al'amarin karatun boko a cikin jihar. Ismaila Usman tare da Lawali Usaini sun halarci bikin, ga kuma rahoton da suka haɗa mana a kai.
Ɗakin shawara na Residence Day, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgula na ba da takarda ta yabo daga jagorori wanda suka kama bisa kan maganar ilimi a fuska wannan jihar Damagaram. Wanda a cikin wannan takarda ta yabo an ba da ta ne ga gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo, magatakarda na jiha Haru Mamman, mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru, da tsohon shugaba na majalisa na jihar Damagaram, da tsohon shugaba na majalisa na birnin Damagaram. Wannan kuma takarda ta yabo sun same ta ne daga hannun ƙungiya ta uwayen ɗalibai na jihar Damagaram. Da sunan duka wanda suka samu wannan takarda ta yabo, tsohon shugaba na majalisar birni Damagaram Abdulrahim Balarabe ya kai godiyar shi bisa kan irin wannan karrama da aka musu, wanda kuma ya ce hal yanzu da sauran rina a kaba a bisa kan magana ilimi a fuska wannan jihar ta Damagaram. Daga nashi waje, magatakarda na jiha Haru Mamman shi ma ya kai godiyar shi ga wannan ƙungiya ta uwayen ɗalibai na jihar Damagaram, ganin irin tana da suka yi bisa kan karrama wannan al'umma daban-daban, kuma ya ce babu shakka masu hannu da shuni da sauran al'umma sai sun kama don inganta maganar ilimi a fuska wannan jihar ta Damagaram. Daga nashi waje, shugaba na uwayen ɗalibai na jihar Damagaram ya Umar Shalele ya mu ƙarin bayani bisa kan wannan ba da wannan takarda ta yabo da suka yi ga wannan jagorori kamar haka.
Mun ba da wannan takarda saboda yabo da godiya akan waɗanda suke ƙoƙari, kuma ba mun rena wa sauran ba ne, su ma suna yi, don ba za a iya ba kowa da kowa a bashi. An ɗauko gungaye gungaye wanda suke an ba su, kaga abu ne wanda yake na alfahari a wurinmu.
Mu shaida muku a gurin wannan shagulgular an gudanar da su ne a kasancewa babban biro na ƙasa gabaki ɗaya na uwayen ɗalibai wanda ya zo shi wannan jiha ta Damagaram a dangance da wata ziyara da ya kawo ta aiki.
A jihar ta Damagaram dai har wa yau mu sanar da ku cewa magatakardan ofishin gwamnan jihar ta Damagaram ya jagoranci wata sabga ta soma wata wasan ƙwallon ƙafa ta ɗiya mata domin zaɓo ɗiya mata waɗanda za a haɗa wato ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jiha da su. Ga dai ƙarin bayanin da Ismailu Usman da Lawali Usaini suka aiko mana a kai.
Babban hilin wasan ƙwallon ƙafa na Lawan Didi Manzo, a nan ne ɗimbin al'umma masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa, maza da mata, yara da manya, suka halarta domin ƙaddamar da soma wannan wasan ƙwallon ƙafa na iya mata a fuskar jihar Damagaram. Bayan an gudanar da défilé na ƙungiyoyi na wasan ƙwallon ƙafa na mata, an yi jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na shugaba na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram, Dr. Ilu Muhammadu, inda ya kai godiyar shi daga magabata na jiha, a sahun gaba gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo. Daga nan sai aka saurari jawabi na wakili na babbar ƙungiya ta ƙasa wanda aka ɗora musu yaunin sa ido ya ga inda wannan shagulgulan za su gudana a wannan jiha ta Damagaram, Sumaila Chamago.
Ballon 'yan mata sai école. A l'école muna da 'yan mata da yawa. Kenan nuhin fédération, ya kamata kowane collège ya samu équipe biyu na shekara 16 da shekara 20 ba ɗaya. In kowane école yana sai a yi, sai su buga tsakanin su. Akwai technicien na association régionale da za su duba wanda suka iya ballon, sai a tara su a yi équipe régionale. Wannan équipe régionale za su ta su buga da wancan équipe, kamar Zinder zai buga da Maradi da Tawa da sauransu. Don au niveau national, fédération zai gani wanda suka iya, kuma sai a yi a gama su duka, a yi équipe nationale.
Daga nashi waje, Halidu Adamu, mataimakin magatakarda na jiha, a cikin jawabin shi ya bayyana cewa babban gurin da suka sa fatansu shine a ce a wannan kungiyoyi na mata da za a yi na ƙasa gabaki ɗaya, a ce an samu mata na jihar Damagaram a cikin wannan ƙungiya ta ƙasa gabaki ɗaya kamar haka.
Da wannan lancement, muna hata a nan a cikin région dinmu na Zinder, in an ce ga équipe nationale na football, ƙwallon kafa na mata, mu ji akwai 'yan matan Zinder a cikin waga équipe nationale da za a shiri.
A ƙarshen wannan shagulgulan an raba baluna ga ƙungiyoyi na mata na makarantu daban-daban na wannan jihar Damagaram.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan taro da aka yi na addu'a da roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma damana mai albarka. Al'ummar yankin karkarar garin Kafi da ke cikin jihar Dosso su ne suka yi wannan taro a ranar Juma'an nan da ta gabata. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Ali Hashimu daga Doso.
Al'umma na garin Kafi, maza da mata, wato tun jiya dai ne har zuwa yau da safe suka shirya wani karatu na Alƙur'ani mai tsarki. Wannan kuma karatun lalle ya haɗa manya-manyan malamai wanda suka hoto daga sassa daban-daban a cikin jiha ta Doso, har da ma kuma manyan malamai wanda suka gayyata daga birnin Yamai, wanda su ma sun halarci wannan karatu na Alƙur'ani mai tsarki a nan garin Kafi. To lalle azimin su dai malaman sun yi ta addu'o'i, an yi fatiya ganin cewa Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko mana da rahamarsa da kuma damana mai albarka, kuma ya kare ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya. Ta wannan fannin ne mun tuntuɓi wakili na mai gari na Kafi, ya kada baki ga yanda ya ce, sai mu saurare shi.
Da sunan Farkoi Kafi, na ɗaya muna muku barka da yau, kuma Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka taru nan, Allah ya karɓi addu'ar da muka yi ma ƙasar ga tamu da addu'ar da muka yi ma kanmu da kanmu. Kuma muna gode ma waɗanda suka yi shirin wannan abun, mun gode musu, Allah ya saka musu alheri, Allah ya karɓi ibada. Domin mun gayyaci babban malami Sheikh Musa Suleiman. Abin da muke tambaya kuma, sojojin nan namu da ke cikin daji suna nan suna wahala. Mu muna kwance, su suna can cikin daji, Allah ya kare su. Kuma mun yi roƙon Allah, mun karanta Ƙur'ani nan na saboda ƙasar mu ta zamna lafiya. Duk mutumin da bai son Nijar, Ubangiji Allah ya tona asirin shi, ko cikin gida yake ko waje yake. Muna kai kuka da sunan talakawa na commune Farrai cewa yau damana ta yo kusa, ban sani ba yau waɗansu sun shifka, waɗansu ba su yi ba. Muna ganin alama, muna roƙo ga gwamnati Duk yadda za a yi a nemo mana hatsi a sa cikin gari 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 inda talakawa za su samu su saye farashin rahusa. Na biyu, muna nema kuma taki, takin zamani. Gwamnati ta yi duk yadda za ta yi ta kai su garuruwa, ya samanto mutane su yi shibka lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara mu ɗaukaka tutar Nijar, Allah ya ba mu zaman lafiya.
To tubarkallahu, ya ce wannan dai taro na karatun Alkur'ani mai tsarki a garin Kafi ya haɗa dai mutane da dama da suka hoto kamar da muka hudi daga sassa daban-daban a nan cikin jihar Dosso har ma daga kewaye. Sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda za ku tarbi Sidi Abdulrahman Shu'aibu ɗauke da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka gan shi kuka ji shi a nan, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Telesa.